Addu'ar mallakar masoyi ko shugaba a wajen aiki tare da soyayya mai ƙarfi. Wannan addu'ar tana da matuƙar ƙarfi, a kiyaye kuma a yi taka tsantsan wajen amfani da ita, domin idan aka yi ya wuce adadin sau 7, wanda ake so a mallaka yana iya takurawa wajen nuna soyayya. Sannan kuma mun fitar da wannan addu'a ce domin yaɗa soyayya da zaman lafiya tsakanin al'umma. Ba a yarda wani ko wata ya yi amfani da shi ta hanyar da bai dace ba wajen cutar da masoyin da aka mallaka. A samu wake guda 82, sai a rubuta ko a karanta a tofa Maliki Yawmiddini sau 41, Ya Wadudu sau 41. Ga masu rubutawa, sai a sanya sunan wanda ake so a mallaka a cikin mimin mimin na Maliki Yawmiddin. Bayan an wanke, sai a dafa waken da ruwan rubutun. Kai da kake so ka mallaka, za ka ci waken da sabuwar allura. Ga masu karantawa su tofa, kowanne wake guda ɗaya za ku karanta masa Maliki Yawmiddin tare da Ya Wadudu, kowanne sau 41. Sai a yi addu'ar Allah ya mallaka muku wanda kuke so ku mallaka tare da soyayya mai ƙarfi. A yi yadda aka ce masu rubutawa su yi. Addu'ar ci da wake tana da matuƙar mummunar ƙarfi, a kiyaye kada soyayya ya koma takuri. Sannan muna sake roƙon al'umma da su yi amfani da wannan sirrin ta hanyar da ta dace. Don Allah. Daga taskar ƙungiyar malamai masana ilimin taurari na Najeriya ƙarƙashin jagorancin Sheikh Habibi Abdullah Sufiyu. Ku tura wa 'yan uwa domin yin hakan yaɗa soyayya ce a tsakanin al'umma. Allah ya sa mu dace. Allah ya yi mana muwafaƙa.